Insha Allahu Rabbi, wanda zai wakilci ƙananan hukumar Rano da Bunkure da Kibiya. Masu girma 'yan majalisar dokoki na wannan jiha ta mai tarin albarka, sauran shugabanni na, 'yan uwana 'yan jarida da dukkan shauran jami'an tsaro da 'yan jam'iyya wanda suke wannan waje, assalamu alaikum. A kamar yadda na faɗa, na faɗi tarihin haihuwata. An haife ni a unguwar Yakasai a gida mai lamba 884 wannan a shekarar 1960, kuma na fara ilimina na Alƙur'ani a gaban mahaifina Malam Ishaq Yakasai a gidan makaranta, inna na fara karatu na Alƙur'ani a 1964. Daga baya aka sani a firamare, ko shekara ɗaya ban yi ba na daina zuwa makaranta. Kuma daga baya Allah ya nufa na sake komawa a 1973, wannan na gama firamare a 1979. Daga nan na tafi zuwa makarantar koyon ilimin sana'a wacce ake cewa Technical and Vocational Training Center, wanda na sami certificate na ƙaramar sakandare ta koyon sana'a. Kuma daga nan na tafi zuwa babban makaranta ta sakandare a Ƙofar Nasarawa ta koyon ilimin sana'a, wanda na karanta abin da ake yadda ake sarrafa ƙarafa. Kuma daga nan na matsa zuwa babbar makaranta ta jihar Kano wacce ake kira Kano State Polytechnic a School of Technology, inda na je na sake zurfafa ilimina akan yadda ake sarrafa ƙarafa. Na sami wato takardar shaidar karamar ko kuma babbar diploma a wannan makaranta. Bayan nan na shiga harkokin rayuwa, wanda saboda gwagwarmaya da aka yi ta rayuwa na sami digirin girmamawa daga wata university da ake cewa European American University a ƙasar Togo, wannan aka bani wannan digiri na girmamawa. Bayan nan ni ban yi aikin gwamnati a matsayin ma'aikaci ba, amma na sami horo ko gogewa daga irin tunda a matsayin wanda ya karanta ilimin sana'a ana tura mu mu je mu yi wato kamar abin da ake cewa training, industrial training fund, industrial training. Mun je ITF a wurare daban-daban. Na yi a Government Technical College, na yi a Arewa Butlers, sannan daga baya lokacin da na je tertiary institutions na je a Nigerian Defense Industrial Corporation, inda na yi aiki na wata 3 a inda ake kera makamai, musamman inda ake yin bullet. A wannan waje na yi aiki na wata 3 har sai da na riƙe shugaban wannan sashi, duk da na ji da ɗan ƙaramin ilimi na, amma saboda wato ƙoƙari da ƙwazo da muka yi a wajen wannan aiki har sai da aka bani riƙon wannan shugabanci na wannan ɓangare. To daga nan na dawo na zo na fara mu'amala da ƙungiyar, wato na zo na zaune zaman kaina, ina da wuri da muke yin sana'a a Katsina Road, na ƙera tagogi da sauran abin da ya shafi sarrafa ƙarafa. Kuma na zama wato darakta mai koyar da sana'a a ƙungiyar masu ƙananan masana'antu na jihar Kano. To daga nan na fara siyasa a 1979 a siyasar PRP, kuma na zama agent na zaɓuɓɓuka da aka yi a 1979 a makarantar primary school ta Rimo City. Kuma a wannan lokaci ina agent na PRP, kuma ina presiding officer a 'Yan Awaki Primary School, wanda yake aiki biyu nake, na yi malamin zaɓe kuma ina riƙe wa PRP wato ƙuri'a akwati. Idan aka gama, na gama aiki na a can garjo ko makarantar primary, in zo daga nan mu haɗa sakamako mu je library. Haka muka yi aka zaɓuɓɓukan nan gaba ɗaya a ƙarƙashin kulawanmu, kuma Allah ya ba jam'iyyar mu nasara a wannan lokaci.